Jama'a, assalamu alaikum. Rundunar 'yan sanda ta ƙasa reshen jihar Kano ta samu wasu bayanai na sirri akan cewa waɗansu 'yan bangar siyasa suna yunƙurin tada zaune tsaye lokacin da za a gudanar da hawan daushe a yau 11 ga watan 4 na wannan shekara ta 2024 a fadar Mai Martaba Sarkin Kano. Haka zalika kuma a hawan idi da aka yi a jiya, an kama mutane 54 da makamai daban-daban da kuma kayan maye. Rundunar sanda ta ƙasa reshen jihar Kano a ƙarƙashin jagorancin kwamishinanta CP Muhammad Usaini Gumel ta yi bincike tare da gano ƙudurin waɗansu 'yan bangar siyasa na yunƙurin tada zaune tsaye ta hanyar fakewa da rigar siyasa a hawan daushe da za a gudanar a yau ɗin nan, wato 11 ga watan 4 na wannan shekara ta 2024 a ƙofar kudu a fadar Mai Martaba Sarkin Kano. A gamayyar jami'an tsaro da suke aiki a wannan jiha, idansu a buɗe yake kuma sun samu wannan rahoto. Haka zalika kuma an yi duk wani tanadi da shiri da ya kamata na ganin cewa an yi wannan hawa da za a gudanar na sallah lafiya, an kammala lafiya, tare da ƙara matakan tsaro da kuma ƙara kayan aiki da jami'an tsaro duka lungu da saƙo na faɗin jihar Kano. Saboda haka muna kira da babban murya, duk wanda yake da wani ƙuduri ko niyya na fitowa domin ganin cewa ya kawo cikas ko tasgado ga tsaro ko kuma hana ruwa gudu ko kuma ganin cewa an samu matsala a wannan hawa da za a gudanar a wannan sallah, to ko shakka babu kowaye za a kama shi, a bincike shi tare da gurfanarwa a gaban kotu, daga su har iyayen gidansu da suka sa su wannan aika-aika. Lokaci irin wannan, lokacin sallah, lokaci ne na farin ciki, ba lokaci ne na baƙin ciki ba, lokaci ne na zaman lafiya, ba lokaci ne na tashin hankali ba. Haka zalika kuma lokaci ne na haɗin kai da na murna, ba lokaci ne na siyasa ba. Ba amince a ga wani ko waɗansu riƙe da duk wani abu da ya haɗa da magana na siyasa a wannan lokaci da ake gudanar da bukukuwan sallah ba a faɗin jihar Kano. A saboda haka jiya da aka gudanar da sallar idi a gaba ɗaya faɗin jihar Kano, an kama mutane 54 wanda aka same su da kayayyaki daban-daban, wato kayayyaki da suke amfani da shi wajen yunƙurin cutar da mutane na ƙarafa da kuma kayan maye.